Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Salma ta fara samun saɓani da mijinta a dalilin ‘yarta, ‘yar gidan Jafar da ta zo take zama da ita a gidanta. Za mu ci gaba a episode 16. Da gudu ta ƙarasa tana kama hannun Salman, ɗaukar ta ta yi ta saba a baya. Yi shiru kin ji, mu je ɗaki. Kar ki kuskura ki shigar min ɗaki da wannan yarinyar. Cak ta ja ta tsaya tare da juyowa tana kallon shi. Ke ma kar ki shigar min ɗaki, ni za ki yi wa rashin mutunci kan ƴarki? To baki isa ba, dan ba a yi macen da ta isa daga ɗaga min murya ba ki sani. Cikin ƙarfin hali ta ce, to me kake nufi da hakan? Daga faɗin gaskiya? Haba Alhaji. Kullum ina fuskantar yadda kake tsangwamar yarinyar nan, shi yasa san ba ta shiri da kai ai. Ba wani nan, baƙin halin ƴarki dai irin na tsohon mijinki ne, da kuma shegen taurin kanta irin nashi. Ko kin zata na manta da waye shi zamanin neman aurenki? Da sauri ta tare mai numfashi har da sauke Mimi ƙasa da sauri. Ba ruwan Jafar cikin maganar nan tamu, zai fi kyau in ka daina sako shi ciki. Kuma na faɗa maka ‘yata ba ta da wani mugun hali, sai dai naka mugun halin rashin son yara da kuma. Shiru tai tare da ja da baya ganin ya zaburo kanta. Wallahi kar ma ka soma, don ba yadda za a yi in zuba ido kullum kana aibanta min yarinya wallahi. Nawa Mimi take, amma ƙarfi da yaji so ake ta iya ɗan hali? Salma, ni kike faɗa? Ni nake faɗa kina faɗa? Ashe baki da mutunci? Kai ta kaɗa tare da juyar da kai. Ni kuwa nake da mutunci tunda a cikin gidan ubana ka aure ni kuma. Subhanallahi. Haba ku kuwa. Juyawa ta yi ta ga maman su Nabila na shigowa ɗakin. Tun ina shanya nake jiyo ihun Mimi da naku. Bai dace ba Allah, kuna abu a gaban yarinya? Ba ruwanki cikin zancen nan in ba so kike ya taso da kwantaccen naki ba ke ma. Shiru ta ja bakinta ta yi tuni idan ta fara zubar da ƙwalla. Ya ci gaba. Yara nawa ma ba sa gabana bare ta wani, saboda haka akan yaro ba mai sa ni ciwon hawan jini. Dole yau ki mayar ta gun ubanta ko ki san nayi da ita. Cikin kuka ta ce, ba zan iya rabuwa da yata ba, kai haƙuri raina ne ya ɓaci. Malalacin murmushi ya yi kan ya ce, daga baya kenan, amma dole ki zaɓa zaman da ni ko da yarinyarki. Maman Jafar ta kallo da ita ma ke hawaye tana kallon ta. Sai ta cije leɓe da takaici. Juyowa ta yi ta ɗau Mimi kan ta kallo shi ido na fidda ƙwalla. Ni kam na kasance daga masu taya annabinmu kishin al'ummar shi. Na haka ina son haihuwa, bi ma'ana zan iya rayuwa da Mimi kaɗai muddin annabinmu zai yi alfahari da ni. Cikin zafin rai ya ce, ki mun Hausar da zan gane malama. Annabinmu ya ce ku yi aure don ku hayayyafa domin gobe ƙiyama mu yi alfahari da ku. Ka yi aure amma ba ka fatan tara zuri'a. Hakan yana nufin kana tarjiya a bisa umarnin manzon Allah. A tunzure yayo kanta, ki mun shiru fitsararriya kawai. Ko yayarki bata isa ja in ja da ba wallahi, dole ne yau ki zaɓi ɗaya. Ci gaba ta yi da batunta ido rufe. Na yi ma biyayya ta tsawon shekara guda ina bin yadda kake so. To ka sani ni sunna na ɗauki aurena kuma zan cika shi ne ta hanyar tara zuri'a. Da zan yi alfahari idan na kasance a ɗaya daga wanda annabi zai alfahari da ita. Mari ya ɗebe ta da shi jiki na ɓari, da sauri ta dafa gun tare da buɗe ido. Kuka Mimi ta sa ganin an daki antinta. Mutuniyar banza kawai, ni zaki mayar jahili? Murmushi ta yi kan ta kaɗa kai. A'a, dan kuwa ka fi jahili, dan shi dama bai sani ba bare ya take. Kai kuwa ka sani amma kana taya sheɗan rawa dan baka ƙaunar. Shiru ta yi ganin zai ƙara mata wani. Da sauri ta rintse ido tana hawaye, jin shiru bata ji saukar mari ba ya sa ta buɗe ido. Hannun shi riƙe a hannun maman su Jafar. Lalle lokaci yayi da ya kamata in tanka maka Alhaji. Lokaci yayi da zan daina bin umarninka ina ɓata. Ashe har alfahari kake cewar yaranka ma ba sa gabanka? Jiran amsa take tana kallon shi. Da borin kunya ya ce, cika min hannu. Ba musu ta cika. Salma ya nuna. Ke kuma ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya na koyan hankali. In kin koyo ƙofa a buɗe take ki dawo. Ido ta rintse gabanta na faɗuwa. Wai ya sake ta. Daga faɗin gaskiya? Kan maman su Jafar ya dawo. Wato zuwan fitsararriyar yarinyar nan ta sa kin fara sauya hali Halima ko? Kai ta ɗaga da sauri, ƙwarai kuwa. Dan yanzu na gane kuskuren da na tafka a zaman baya da na yi da kai.
Ni ma ina son zuri'a, ina son su Jafar sama da komai yanzu, kuma zan so wanda duk yake son su. Zan kuma yi faɗa da duk mai ƙin su. A ciki kuwa har da kai Usman. Baki ya saka yana mata kallon mamaki. Usman? Babbar magana. Halima, yau ke kike kama sunana ba ma abban Jafar bare Alhaji? Shiru tai tana kallon shi. Sai sazabi yake. Daga ƙarshe ita ma ya ce da je sai ya neme ta. Tsaki suka yi mai lokaci ɗaya ita da Salma. Duk da kallo ya bi su, Salma ta yi ɗaki. Ai ni ma ka sallame ni kawai don ba zan zauna da mutumin da ke ƙyanƙyamin zuri'a ba. Dole yau na barka, Allah ya yafan baya, amma yanzu kam ta kau. Ka sake ni nima kawai, ba zan sake ki ba, amma dole ki fice min a gida don ba mai sa min hawan jini. Kuka Salman take tana jiyo sababin da Alhaji ke yi. Hannun Mimi ta kai tana girgiza mata kai, ita ma tana kuka. Gaba ɗaya ta rungumo ‘yarta tana kuka mai cin rai. Ita kuma haka Allah ya yi ta marar sa'a a zaman aure. Gashi yau a dalilinta auren shekara sama da 20 na neman tsinkewa bayan ta tsinke nata. Jugum Abba ya yi bayan ya ji bayanin Anti Ai, ita dai Salma sai kuka take. Dan ta san yau kam sai ta Allah, faɗa kam sai dai ta toshe kunnenta. Amma da mamakin ta sai ji ta yi ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, Allah ya kyauta to, dama tun farko ni mutumin nan ba wai ya min ba ne. Yadda na ga kowa na yin shi a gidan musamman babar taku ya sa na bi Yarima na sha kiɗan. Sai fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Mama ce ta riga kowa sanin faɗin amin, ni na san na so shi, amma daga baya san mutumin ya fice min a kai dan daga gani ba wai zai yi wani mutunci ba ne. Ga ɗan karen kulle, yanzu kuma an ƙara da rashin son haihuwa, da me yarinya za ta ji? Kallon mamaki suke ma maman musamman Salma. Yau maman ke faɗin aibin Alhaji da bakinta, lalle abu ya ɓaci. Da dare suna kwance ta tasa Mimi a gaba tana kallo, ita ma ido ta sa mata. Tunaninta zancenta ya tabbata. A dalilin Mimi aure ya ɓalle. Murmushi ta kan ta gyara kwanciya. Mimi kai ta ɗaga tare da faɗin mm. Kai ta mirgizo kusanta ta yi rubuta ciki. Kina murna kuwa? Baki ta yage mata ba don ta fahimci nufin antin ba. Sai ta kaɗa kai. Ta rasa wani irin nishaɗi ke shigarta da yamman nan zuwa daren yanzu. A ke ma kiyaye murna, wato kin rabu da alaƙaƙai ko? Kai ta ɗaga mata tana dariya. Ita ma tana dariya ta fara mata cakulkuli suna ƙyaƙyata dariya. Har su Abba da ke waje suna jiyo su. Mama ya kallo, ita ma shi take kallo. Kina jin mutanen ki ko? Kamar yau take sallah. Murmushi tai tana sadda kai ƙasa sai ya girgiza kai yana tuna wani abu. Tun daga wannan lokacin hankalinta ya koma kan makaranta. Babban baƙin cikinta bai wuce yadda Alhaji ya biris da maganarta ba. A ganinta in har da mutunci ko abbanta ya samu da zancen. Gashi aƙalla yanzu ta kusa cinye kwanakin iddarta. Duk suna waya da maman su Nabila ta ce yana zuwar musu sai dai ita baya samun ganinta. Anti, anti, da ɗan gudunta ta shigo gidan tana kwaɗa mata kira riƙe da leda tana jan bakin nan har kusan kunnen Mimi. Kamar a mafarki ta ji kira ana taɓa ta. A hankali ta buɗe ido don bata jima ba da bacci ya ɗebe ta sakamakon ciwon period da take. Mimi, ya aka yi? Ledar hannunta ta hau buɗe mata tana mata magana duk a harɗe don murna. Riguna ne 'yan kanti masu kyau da tsada da takalma, sai teddy guda biyu da 'yar tsana mai fida a baki. A zabure ta miƙe tana duban Mimi, ta san ba mai irin mawa ‘yarta tsarabar nan sai abbanta. Yawu ta haɗiye kamun ta ce, Mimi, ina kika samu kaya haka? Ɗagowa ta yi kamun ta ce, Abba ne. Tsam ta yi tana kallon irin farin cikin da Mimin take. Wato in zai shekara bata gan shi ba ta san abbanta. Kallo ta yi tana mata yaƙe ganin yadda take cire fidan a bakin 'yar tsanar tana faɗin inya inya. Da sauri ta tashi tare da zarar gyale ta yi waje. Aƙalla za ta so ganin shi ko don ganin yadda yake a tsawon shekara guda da ɗori. Sai dai har ta gama leƙe bata ko hango mai kamar Jafar ba sai tsawon mota. Zaure ta koma tana lumshe ido tare da dafa ƙirjinta. Babu makawa Jafar ya shigo zauren nan. Dan ga nan ƙamshin turaren shi ciki tana iya shaƙar shi. Jiki a sanyaye ta juya ta koma cikin gida. A can ɗakin mama ta jiyo karaɗin Mimi na ba ma maman labari tana dariya. Da murmushi ta samu ta ɗan ɗosana tana kallon su kamar ta sa kuka. Na fuskanci yarinyar nan in dai ta yi arangama da abbanta tana kwanan murna. Haka kwanaki da ƙyar na ɓamɓare ta jikin shi, ashe bata manta shi ba tana kuka.
Shi ma har da 'yar ƙwallon shi yana ɗaga mata hannu. Ido ta ƙura wa maman ba ko ƙiftawa. Ba dai mama na nufin Jafar yana zuwa garin nan ba kuma har gidan nan. Mama ce ta katse mata tunani da faɗin, ban tunanin yaron nan ko a hanya ya gani zai gaida ni ba. Sam bayan aurenki, duba ga yadda na riƙa mishi fatattakar arziki. Zuwan shi biyu gidan nan ashe makaranta ya koma, kin ji? Murmushi ta yi maman da iyakar shi leɓe tare da ɗaga kai. Tuni ta zurfafa tunani har ba ta jin me mama da Mimi ke faɗa. Kan ta farga har idonta ya cika da ƙwalla. Da sauri ta juyar da kai tare da gogewa kamun su gani. Saukowa ta tana taya Mimi raɗa Teddy suna suna dariya. Kallon su kawai mama take tana wani tunani. Kai ta kaɗa kamun ta tashi ta ba su gu don ta san Abba yana gab da zuwa. Washe gari da yamma tana ƙoƙarin shiga wanka aka yi mata sallama. Hijab ta zura har da shafa fauda da zumuɗin Jafar nema. Ƙila ya samu labarin tana gida. Tiristai tare da cinno baki kamar Mimi ganin Alhaji da abokin shi. Baki ya washe mata yana faɗin ta ƙara soman kusa. Murmushin mugunta ta yi kan ta kallo shi, dan ba ni minti 5 na fito a gida. Kai ya ɗaga yana mata murmushi, ashe ba zai yi wahalar shawo kan Salma ba kamar Halima. Ruwan da ta zuba na wanka ta ɗauka da wani a buta don tsarkake kai in ta yi wankan tsarki. Tana yi tana murmushi har ta gama. Ɗaki ta shiga ta tsane kanta da towel kan ta ɗan shirya a gaggauce ta fita. Yadda take murmushi ne ya sa mama ta tambayar waye ya zo. A tunaninta ko Jafar ne, tana cewa Alhaji ne ta ɓata rai. Ki dai kama kanki ki sai wa kanki mutunci. Dan san mutumin ba na gari ba ne, kin ji ni ai. Kai ta kaɗa tana murmushi, lalle mama yau Alhajin guda. Sai ta kaɗa kai, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Bayan sun gaisa yake zungurar abokin nashi sarkin iya tsari. Duk tana jin su tana murmushi. Dan feleke har da tambayar Mimi. Sai da suka gama tas tana jin su tana kaɗa kai. Ai yanzu na fita sahun matarka Alhaji, sai dai ka bi sahun zaurawa na dan na yi idda. Fuska ya gimtse yana kallon ta. Haba, kar mu yi haka da ke man. Ina fa lissafi yau watan ki 2 da kwana 3 rabanki da gidana. Kin ga ai baki wata 3 ba bare a ce kin yi idda, ko ba haka ba abokina? Kai ya jijjiga yana faɗin ƙwarai kuwa, don haka muka sani a al'adance. Kai ta kaɗa yana murmushin takaici, wato ga bebin roba a wullar a lokacin da aka so a ɗauka a ran da aka ga dama. Ɓaro-ɓaro ta mishi dalla-dalla kan ita ai duk bayan sati 3 take period, kuma ya sani sai dai ya take. A fafur ya ce shi bai san zance fa, kawai ya maida ta ɗakinta. Juyowa ta ta koma gida tana ji sai kwaɗa mata kira yake ta yi mishi banza. Da farin ciki ta shiga har baya masutuwa, dan da yanzu dabarar yin wanka bata zo mata ba da tuni an sha da ita a gama. Ba dai ya maida ki ba na ga kina murna tun yanzu Salma. Yanzu ke ba za ki yi kishin kanki ba har kin ba da kai daga fita bori ya hau. Ina laifin ya samu abbanki da maganar in dai da mutunci a ciki. Au dariya ma na baki ko Salma? Ga shash. Mama ni fa ba aure a tsakaninmu da Alhaji yanzu dan na riga na gama iddata. Baki sake take kallon ta. Dariya ta sa ta bata labari sai ga mama na tiƙar dariya. Lalle yarinyar nan da wayo kike, ƙwarai kin yi dabara. Dan san mutumin ya sane mun dan ban faɗa miki ba ne, ba a fi sati da dawowarki gida ba muka haɗu da ɗan talakin nan. Ɗauke kai yayi kamar bai gani ba fa. Bayan sarai mun haɗa ido. Shi yasa yaron nan Jafar nake ganin ƙimar shi har kullum. Dan ko bayan rabuwar ku yana daraja mu, musamman zai sa a zo har gida abokin shi ya mana goma ta arziki in sun ɗau miyi. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu.